A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Annahjul Hamid mai albarka cikin karatun fassarar mafarki. Har yau dai muna cikin fassarar mafarki da ɗan uwa Malam Muhammadu ya nemi mai bayani kan mafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To in ba a manta ba, mun yi karatu guda biyu a baya dangane da mafarki da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a matsayin hakan a musulunci, sannan ta yaya zan gane cewa wanda na gani a mafarki ɗin nan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Muka faɗi hanyoyi guda uku, sannan muka yi karatu akan ra'ayin malamai dangane da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata surar ta daban. Saboda haka muka faɗi ra'ayoyi guda biyu na malamai, kuma muka faɗi wanda ya fi rinjaye a cikin ra'ayoyin nan. To abin da ya rage shine wato magana kan fassarar mafarkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me fassarar mafarkin? To fassarar mafarkin za ta kasance dangane da yaya mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wace irin mu'amala suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai a sani cewar mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce a kowane irin hali ne. Eh, a kowane irin hali mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce, babu makawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ganni ya ga gaskiya, shi ɗan bai kama baya yiwuwa ya kamata da surata. Saboda haka da wannan ne manyan masu fassarar mafarki suka jingina da wannan hadisai maɗaukaka wadda take ƙarfafa wannan ma'ana. Saboda haka su masu fassara mafarki sun yi ƙoƙari mutuƙa wajen fassara mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka saba wajen hanyoyin fassarar mafarkin. Amma dai ga abin da wato za suka ɗan yi ƙoƙari, mu kuma muka yi ƙoƙari muka tattaro dangane da abin da suka faɗa. Na farko, Ibnu Sirin yana da wata magana mashhuriya cewar shi fa mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka yi shi, to fa ba kai kaɗai ya keɓanta ba, a'a, ya keɓanci jama'an musulmi gaba ɗaya. Sannan abu na biyu da za mu daɗa sani, mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har abada alheri take nuna da izinin Allah. Abu na uku, ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kamarsa ta azharar launi a da aja anjala ashkala, a nuna maka manzo Allah a wannan kamar, to shine yafi kowanne ƙarfi, yafi kowanne daraja. Duk da wasu malaman sun ce a'a, shi fa ganin hasken manzon Allah sallallahu a bacci alhairi ne a kowane hali. Eh, a kowane hali. Wasu malaman fassara suka ce ganin manzon Allah sallallahu a bacci wato ana kaman wanda yake duba zuwa madubi ne. Idan ka duba madubi ka ganka da hali mai kyau, to madubin nan kai zai nuna. Idan ka ganka a wani hali mara kyau, kai dai yake nunawa. Saboda haka wasu suka ce mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama maka kamar madubi. In ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki a kyakkyawar surarsa wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi kanta, to yana nuna kanka ne, yana ba da labari kan kyawun halinka da kyawun ɗabi'unka da riƙo da addininka. Kamar yadda idan ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata kama wadda take ba wadda yake a kai ba, kuma ya zama akwai ko tawaya a ciki ko wani abu makamancin wannan, to ka tabbatar tawayar a kai ne. Wato ana baka labarin ka gyara ne, ka gyara halinka. Eh, ka gyara halinka kai mai mafarki. Wannan a dunkule abin da malamai suka faɗa kenan. A lallai lallai shi ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzanni da annabawa a bacci a game tana nuni absa buwaya da ɗaukaka da alkhairi, kuma tana nuni absa samun nasara da rabo. Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bacci tana nuni absa samun rabo a ranar lahira, kuma ana kyautata wa mutum zaton zai yi kyakkyawan ƙarshe insha Allah. Ibnu Sirina Kamar yadda Ibnu Shahin ya ciro daga gare shi, ya ce mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bacci tana nuni absa addini, tana nuni absa riƙo da addini da kuma riƙo da amana da ba da ita. Har yau mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nuni absa farin ciki da kuma bishara. Wanda duk ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hali na farin ciki, to lalle lalle wanda ya mafarkin nan zai sami wata alfarma da wata buwaya. Wanda kuma ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin yanayi na sosuwar zuciya, kamar yanayi na damuwa ko kuma yanayi na rashin sakin fuska, to yana nuni cewar wata damuwa ce wato ta shi mai mafarkin ko kuma al'ummar musulmi ma da wani tsanani, amma dai yayewa tana biye insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Har yau mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuni absa yayewa ga dukkan wanda ya shiga damuwa. Sai kai mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to alhamdulillah, kai bishara, eh, kai bishara dan uwa, yayewa ta zo, damuwarka lokacin tafiyar ta yayi, domin shi farijul hammi annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi wanda yake mai wadata, to lallai wadatarsa za ta ƙaru, yalwarsa za ta ƙaru. Wanda ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama kuma mawadaci ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa albarka cikin dukiyarsa kuma zai haɓaka dukiyar. In kuma mabuƙaci ne, Allah zai azurta shi. Idan kuma mara lafiya ne, Allah zai warkar da shi. Har yau wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan mutumin da ya mafarkin, lokacin da ya mafarkin ana bin shi bashi, to in Allah da Allah zai bashi abin da zai biya bashin nan, zai biya amanarsa. In kuma cikin karanci yake da fari, to arziki da alkhairi zai zo masa. In kuma a birsin yake a ɗaure, to lokacin fita yayi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda kuma makiya suka rinjaye shi, suka sa shi a gaba, to in kai mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nuna cewa zaka samu nasara, kuma zaka sami yayewa daga cikin wannan yanayi da makiya suka saka. Amma wanda ya ga ɗayan annabawa cikin bacci, sai ya ga akwai wata tawaya a tare da wannan annabi daga cikin annabawan Allah, to wannan yana nuni kamar yadda muka faɗa a tawaya cikin addinin kai mai mafarkin, kuma ana maka gargaɗi ne ka ji tsoron Allah. Kamar yadda wanda duk ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bacci a wata sura wadda ba abun so ba, to wanda ya mafarkin shine surarsa ce aka nuna mishi. Eh, kuma za a fassara mafarkin da tawaya cikin addinin mai mafarkin kuma da barna cikin halinsa. Allah ne masani. Saboda haka wannan abu ɗaya kenan dangane da za mu faɗa dangane da fassarar mafarkin Annabi sallallahu alaihi a game. Abin da na gaba shine a audio na gaba shine fassarar mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kamanninsa ba. Wannan muna faɗa ne a kamanninsa. To idan aka gan shi ba a kamanninsa ba kuma ya meye fassarar mafarkin? To sai a ci gaba da bin wannan peji na Annajul Hamid, a yi subscribing, a yi liking, a yi share, ta yanda in an ɗora insha Allah Tabaraka wa ta'ala, a danna ƙararrawa, an ɗora za ka dinga ganin bayanan fassarar mafarki. Sannan ina daɗa ba wa 'yan uwa haƙuri na jin su shiru. Na ga mafarkansu da suka turo wallahi da yawa, fiye da 10. To na gani na ɗan sami ɗan imtihani na rashin lafiyan yaro na, shi yasa kuma ga wannan mafarkin ina so mu kai shi ƙarshe, za mu juyo nasu, a ci gaba da haƙuri insha Allah. Muna biye, kowa za a fassara mishi nashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sama assalam.